Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu rahotanni bayan zaman majalisar ministoci. Taron majalisar ministoci daidai wanzu a jiya 28 ga wannan wata, inda a yau dai muke ɗauke da labarai da rahotanni kan inda aka kwana da kuma inda aka tashi. Rahotannin dai sun haɗa da irin ƙudurori da kuma sahalewa tare da sanarwa wanda majalisar ministocin ta yi a cikin wannan taro nata, cikin wannan zama na musamman wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya jagoranta, kamar yadda ta saba yi lokaci bayan lokaci, kamar yadda za mu bayyana muku yadda aka aminta aka kawo ƙudurori da dama domin gina jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban ɓangarori da dama a jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron yadda zaman majalisar ministocin ya wakana. Za ku ji rahotannin da muke ɗauke da shi tare da 'yan jaridar nan dai a jamhuriyar Nijar, Zulai Gambo. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurorin doka guda biyu. Na farko mai ƙara alawus ɗin ma'aikatan sa kai, cewa da volunteer, daga jika 40 zuwa jika 50. An yi ƙarin wannan na jika 10 ga ma'aikatan sa kan waɗanda karatunsu ke ƙasa da bac plus 2. Ƙudurin doka na biyu mai tsara ƙa'idodin ma'aikatar 'yan aikin sa kai don ci gaban ƙasa, ANVD. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurorin doka guda biyu. Ƙudurin doka na farko mai girka wata ma'aikatar binciken magungunan Sarmes. Ƙudurin doka na biyu mai tsara ƙa'idodin ma'aikatar ta Sarmes. A ofishin ministan sufuri, ƙudurorin doka guda biyu ne aka amince da su. Na farko mai ba da izinin girka wata ma'aikata mai kula da zirga-zirgar motoci a Nisar. Ƙudurin doka na biyu mai shimfiɗa ƙa'idodin aikin ma'aikatar ta a Nisar. A huskar ofishin ministan muhalli, ruwa da tsafta, taron majalisar ya yi na'am da ƙudurin dokar kundin tattalin ruwa a Nijar. A huskar ma'aikatar ministan raya birane, taron majalisa ya amince da ƙudurorin doka guda biyu. Na farko, za a karɓe wasu hilaye a yankin garin Sudure domin faɗaɗa barikin soja da ke yankin Sudure Tondibiya. Ƙudurin doka na biyu shi ma za a amshe wasu hilaye saboda gina kamfanin haƙo da gawayi a Sakadamna. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwa guda biyar daga fadar Prime Minister. Ta farko akan gyaran gebe guda huɗu a unguwar Sura Alade ta ɗaya da ta biyu da Sura Bildi da ke Maraɗi. Sanarwa ta biyu akan gyaran gebe da ke kan hanyar masallacin Cana. Sanarwa ta uku ta sayan ton 45,000 na abinci da suka hada da hatsi, dawa da kuma masara, da ton 5,000 na dusa alkama, da ton 1,000 na irin wake a cikin tsarin katihun abinci saboda matsalolin ambaliyar ruwa a nan gaba a wannan shekara ta 2026. Sanarwa ta huɗu da ta biyar masu zancen gina magudanar ruwa da gotoci da sauran ayyukan da suka shahi gyaran tituna. Za a gudanar da ayyukan a kashi biyar a Maraɗi gari, a Tilaberi gari da Tera da Tsibiri da kuma Tesawa. Haka zalika za a yi ire-iren waɗannan ayyuka na gyaran magudanar ruwa da gyaran hanyoyi a birnin Tawa da birnin Agadas da kuma birnin Dosso, inda aka kalkasa aikin gida uku. Sai kuma sanarwa da ta fito daga minista daraktan fadar shugaban ƙasa kuma kakakin gwamnati da ya yi akan gina wani sashe a Hopital de Reference domin kula da cututtukan da ke da nasabar gubar uranium a ƙarƙashin inuwar hukumar Haniya. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan gine-gine da kula da hanyoyi akan ayyukan gyaran hanyar birnin Gaware zuwa Kyota da kuma hanyar Yamai Fariye. An saurari sanarwoyi guda uku daga ministan muhalli, ruwa da tsafta game da saka tiyukan ba al'umma ruwan sha tsaftatattu a jihohin Maraɗi, Doso da Difa. Sannan a mataki na biyu ya yi jawabi akan yadda za a kula da tiyukan ruwan na garin Maraɗi da garin Dosso da kuma garin Difa. A mataki na uku, ministan ya ce za a gina famfuna a kominikin Gaya.
da Illela da Kwalo da Sai da kuma Difa. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan noma da kiwo game da sayan alluran hudi na manya da ƙananan dabbobi. Sanarwa ta ƙarshe an saurare ta ne daga ministan ilimi mai zurfi akan gina ɗakunan kwana na ɗalibai da kuma wurin wanki da gugar kayansu.
To wannan dai shine zaman taron majalisar ministoci wanda aka gabatar cikin wannan mako. Ladi kenan, 28 ga watan 6 shekara ta 2026, kamar yadda kuka saurara irin ƙudurori da kuma matakai tare da sanarwa wanda ministocin suka yi a cikin wannan zaman taro na musamman wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, duk da ya ƙoƙarinsa na ganin an tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, a ƙoƙarinsa na ganin an zartar da dukkan wasu ƙudurori da za su tabbatar da ci gaba. Wannan zaman ministoci, zaman taron majalisar ministoci, zama ne dai na musamman wanda ake yin sa lokaci bayan lokaci domin kawo ƙudurori da kuma sanarwa da kuma tabbatar da inda ƙasa ta sa gaba da kuma halin da ake ciki a ƙasar. Kamar yadda kuka saurari jawaban dai, kun saurari irin rahotanni tare da ƙudurori da aka kawo domin girka sabuwar jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban sashi da dama a cikin ɓangarori. Dukkan wasu ministoci sun ba da sanarwa ta musamman kamar yadda kuka saurara akan yadda za a tafi da ɓangarori da dama a cikin jamhuriyar Nijar ɗin domin samun ci gaba da kuma inganta zaman lafiya da inganta tsaro da inganta ɓangaren ilimi da inganta ɓangaren ruwan sha da ɓangaren gine-gine. Hakan ta sa al'umma dai ke ta ƙoƙari don ganin sun mara wannan gwamnati baya, domin wannan gwamnati ce da ta zo da alkhairi, gwamnati ce da take shirya dukkan wani alkhairi ga al'ummarta, gwamnati ce da take son sabuwar rayuwa ga dukkan al'ummar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ma iya cewa gani dai ya kori ji, muna fata Allah ya ƙara dafa wannan tafiya, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Masu sauraro, da wannan dai muka kawo ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kan wannan zaman taron majalisar ministoci da aka yi cikin wannan mako, wanda Zulai Gambo ta haɗo rahotannin kamar yadda kuka saurara dai cikin wannan kafa tamu mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan dai za mu ce za mu so mu ji rahotanni ko kuma tsokaci ko wani bayani daga gare ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV kan wannan lamba. Fatan mu har kullum Allah ya tashi mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare.